Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin. Jama'a, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wannan gida mai albarka, a kuma wannan babbar rana mai albarka, wato Juma'a. Dukkanin wasu alkhairai da ke a cikin wannan rana, muna roƙon Allah Ubangiji ya sada mu da su. Dukkanin wani abu akasin alkhairi, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da shi. Yau a cikin ikon Allah muna ɗauke da wasu fa'idoji da ke ɗauke, ko mu ce da ke ƙunshe a cikin wato wannan haki na garahuni. Wannan wato haki da kuke gani ko ganye da kuke gani na garahuni yana da matuƙar fa'idoji da alfanu a cikin jikin ɗan adam. Yakan magance cututtuka da dama a cikin jikin ɗan adam. Shi ya sa muka ga ya dace mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin wannan haki ko ganye mai albarka na garahuni. Da farko, wannan haki mai albarka na garahuni yakan magance lalura ta sanyi, wato infection, sanyin mata. Yakan magance wannan lalura. Sannan yana maganin ulcer, yana kuma maganin ciwon suga, sannan yana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam da dai sauran abubuwa, da dai sauran wato cututtuka, har da su kansa. Duk wannan haki mai albarka yana maganinsu a cikin ikon Allah. Wannan haki, yanda ake yin amfani da shi wurin magance waɗannan lalurori ko cututtuka, za a same shi da dama, sai a daka shi. Idan an daka shi ya yi gari, an tankaɗe shi. In aka tankaɗe shi, za a iya zuba shi cikin zuma a ringa shan cikin zuma. Za a iya zuba ƙaramin cokali a cikin zuma irin wacce ba ta wuce wato ainihin robar yoghurt ba. Za a iya zuba ƙaramin cokali a ciki a ringa shan, a motsa, a ringa shan ƙaramin cokalin safe da yamma. Ana kuma haɗa wannan haki mai albarka, ana zuba rabin cokali a cikin ruwan shayi babu madara. Ruwan shayi babu madara, a sheƙa shi, a sheƙa shi ya game, ya kwanta, ko in ya jiƙa sosai sai a tace, sai a ringa shan ɗaya safe, wato kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. To insha Allahu ta'ala waɗannan su ne sigogin da ake amfani da wannan haki mai albarka. Don insha Allahu ta'ala za a samu biyan buƙata da waraka akan irin cututtukan da muka lissafo da danginsu a cikin ikon Allah. Wannan haki mai albarka, kamar yadda muka yi bayani, wannan kaɗan ne daga cikin fa'idojin shi da muka tsakuro. Don haka dukan wanda aka san yana da irin cikin lalurorin da muka lissafa, to za a iya yi mai amfani da wannan Ganye ko wannan haki mai albarka domin nema mai lafiya wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshen wannan fa'idoji. Mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da ku. Ma'assalam.